أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan karanta muku wani hadisi na 12,150 a cikin wannan littafi na Imam Ahmad. Wannan hadisi, abin da ya ce, ba wani shehin malami wanda ya yi wannan ruwaya banda Ibn Hibban. Da Munziri fi Targhib. Sauran malamanku ba su yi wannan ruwaya ba. Waki'a shi ne sana Hamad bin Salma an Ali bin Zaid an Anas bin Malik radiyallahu anhuma. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me ya ce? Lokacin da nake Isra'i, Asra, na huce, an huce da ni daga waɗansu mutane ana ƙona masu da abin nan leɓunansu da mi da wuta. Sai na ce, na tambayi mala'ika Jibrilu, su wane ne waɗannan mutanen? Daga ina suke? Sai ce, khutaba'a min ahlid duniya, mutane ne bayan Allah subhanahu wa ta'ala, sun kasance suna huɗuba, suna gaya wa mutane ga abin da za ku yi ku shiga aljanna, ku bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma su suna manta, ba su aikatawa. Alhali kuma suna karanta littattafai. Afala ta'qilu? Me yasa? Afala yaqilu? Me yasa ba su da hankali? Afala na'qilu? Me yasa ba mu da hankali? Alkhutaba'a, su wane ne alkhutaba'a? Malamanku da kai, ko da kana karanta Alƙur'ani sau ɗaya a shekara, watan Ramadan, kana cikin wannan misali. Na biyu kuma, tilas ka karanta Fatihatul Kitab sau 17 a rana. A ciki, bayan ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙarshe sai ka ce, "Ihdinas siratal mustaqim," ka gwada mana hanya wadda zan shiga aljanna. Ba na so in zama cikin mutane waɗanda suna da ilimi ba su aiki da su, ko kuma gafalallu. Wannan Isra yana da muhimmanci a tarihin musulunci. Ya faru ne lokacin da manzon Allah ba shi da kowa a Makka, matar shi ta rasu, Abi Talib ya rasu. Ya fara zuwa Ta'if, aka jefe shi, aka wulakanta shi. Ya dawo Makka ba shi da kowa. Me Allah zai mashi? Allah na barin bawansa a cikin wahala, cikin wulakanci? Yana bari?
In ba da akan takadiri ba kauniyi, to wannan takadiri kauniyi ne. Me ya mashi? Sai ya ce zo waje na ka ji daɗi. Ya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ina tsammanin yana dawowa ne don lokacin da an ba shi shari'a sallah, shine sai ya ga mutane ana ƙona masu leɓe. Don saboda me? Suna karatu amma suna bid'a, da malaman ku 'yan bid'a ne, kai kuma kana bin su. To idan kuka karanta sura ɗin ta Isra, bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi tasbihi, asara bi abdihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki, sai ya wanke mashi, ya shahe mashi hawaye. Shin duk abin da Allah ya manzanni da annaba alkawari, shin ba nifa? Ai bai bambanta mu ba, duk mu bayan Allah subhanahu wa ta'ala ne. To me yasa Allah ke bar mu cikin wannan wulakanci? An jehi manzon Allah mu kashewa ake yi. To ƴan uwana musulmi, mu sannu. Gaskiya gaskiya a fito a fiɗe ta. Kuma duk mai fiɗin gaskiya ba a bi, to muna fata Allah ya gafarta mashi. Ko da yake da asurorin Makka ne akan kauniyi ne aka hana wa'azi ga mutanen da gafalallu ne, ba su damu ba. To amma a Madina ba a ce haka nan ba. Cewa aka yi idan ka ga kuskure, kaga ana wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istihza'i da Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka yi shuru, to kuma Allah kuma kai ma kana cikin su, Allah zai maka azaba. Yan uwana musulmi, mu ji tausan kanmu. Wannan abu zan sake karanta muku wannan aya. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Law kunna, kaga kenan kana me ake kiran shi, regretting. Law regret ne. Tashin kiyama zaka ce da na ji, da mun ji, kuma mun yi amfani da hankalinmu, da ba mu shiga cikin wuta ba. Yatluna alkitaba afala ya'qilu. Me yasa ba ku da hankali? Me yasa ba ku da hankali? Ku tsaba a kenan. Law kunna nasma'u aw na'qilu. Kaga kenan kai ka ji abin da liman ke karantawa in yana maka limanci, at least asuba, magriba da isha'i. Kai ma kuma kana karanta Fatihatul Kitab. To ina amfanin karatu ba a san ma'ana ba? Shi yasa muke cikin wahala. In kana da uzuri a nan duniya, to kana da uzuri ne, kana wannan tsammani ne because baka fahimci Alkur'ani ba, ka karanta shi sai sau ɗaya a cikin shekara.
To amma malaman ku fa, kuma kana ji, ko da ke ba su karanta irin waɗannan, karatunsu bai kai, ba su suna karanta dogayen surori ba a sallar asuba. Za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, "Rabbana arina ladhaini adallana min al-jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin." Allah, rabbana, kaga to, kaga rububiyya. Baka ce ya Allah. Arina ladhaini, waɗannan guda biyu, adallana, suka batar da mu, min aljinni wal ins, daga aljannu da mutane, naj'alhuma tahta aqdamina, mu wulakanta su, za mu tattaka su, liyakuna min al-asfalin. Haka za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala tashin kiyama. Ina ruwanka da aljannu? Al'insi, mutane, su wane ne waɗannan mutanen guda biyu? Shugabanninka da malamanka. Ba sai na sake maimaitawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kuna cikin wahala, mutane guda biyu ne, shugabanni da malamai. To yanzu fi sabilillahi, ɗan uwana musulmi, in kana da hankali, idan ka faɗi wannan magana gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama ba, yaya Israfilu zai maka in ya mare ka? Kai munafuki ne. Sai yanzu za ka gwada wai kai wani ne? Sai yanzu za ka ce Allah ya gwada maka su, baka san su ba, wa ya zaɓe su? To, ya kamata ‘yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, mu ji tsoron Allah. Ba yadda za a yi ku yi shiru in dai kuna da imani, ba ku tuhumi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yaya za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka share mashi hawaye? An je an jefe shi, ku kashe ku ake yi, ga yunwa, ga fatara. Ku tuna fa abin da manzon Allah ya shekara 3 fa yana cin fata, ba abinci. Shin zaman Makka ko ai akwai muƙarana, akwai misali. Amma da ƙarshe sai je ya share mashi hawaye. Ko Allah ba zai share muku hawaye ba? Ku tuhume shi. Kada ku mai da Ƙur'ani hujja a kanku. Ku mai da Ƙur'ani hujja akan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya mai da Attaura hujja ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma da Ƙur'ani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mai da hujja ta sunna akan Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da za shi yaƙin Badar. To me ya hana ku kuma ku yi koyi da sunna ta manzannin nan guda biyu? To, ‘yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, gaskiya ya kamata mu bi sannu. In za mu ji gaskiya, mu ji ta. Amma gaskiya fi sabilillahi ba mu da uzuri. Wannan wahala da muke ciki mun ka ja ma kanmu. An tambayi Allah subhanahu wa ta'ala yaƙin Uhud. Anna hada, haba, Allah za ka mana haka? Ka samu ji kunya. Ya ce kun ji kunya because kuka ja ma kanku. Wa min indi anfusikum. Me yasa ba ku bi dokokin manzon Allah ba? Muhammadu da ya ce maku, kada ku sauko daga dutse sai na baku umarni, ko da kun ga ana daga-daga da mu Angulai sun zo suna cin naman mu, to ku tsaya sai na ce ku soko daga dutse. To ku je ku fahimci dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuna so wannan rikici da wahala da wulakanci ya fita daga cikin ku. Amma idan ba haka nan ba, wallahi Allah yana iya fitar da shi, amma ku shiga uku ranar tashin kiyama. Allah sauwaƙe.